Wato garuruwa daban-daban, amma mun zo nan ne da sanin sarkin Leren Dutse da kuma bisa umarninsa da kuma yardansa cewa in Allah da mun shigo ƙasan shi, za kuma mu zo mu ziyarci wasu al'umma 'yan uwanmu musulmai. Saboda haka wannan dalilin yasa muka ce bari mu zo musamman, mu zo mu ziyara na musamman. Kuma alhamdulillah, malam da ya fito, mun ji daɗin fitowar malam daga cewa gashi an yi baƙi, malam ya fito da wuri. To muna wa malam fatan alheri, Allah ya saka da alkhairi. A dunkule, a tafiyar namu tana tafiya ƙarƙashin shugabanci ne. Ni da yake magana sunana Isa Zakariya, ni ina garin Ancau ne. Wannan malamin da yake dama da ni shine limami na kamsu salawati na masallacin Juma'a na Ancau Taka Lafiya, Malam Aliyu Nasir kenan, kuma malami mai tafsirin Alƙur'ani. Sannan ga malam yana daga Rashika yake, Malam Ibrahim da can kan hanyar Zaria. Ga wannan malamin ɗan midiyan mu yana garin Kotsa ne nan wajen banki. Sannan ga Malam Abasan Zanzari na cikin limamin Juma'a na garin Zanzari. Ga kuma limamin banki can. Ga wannan, Allah shiga fata malam na Bulama, shi babarbare ne. Saboda haka ya zo ne ma.
Sai na ɗauka ina gida. Sai na samu ni ba, sai na ɗauka a ƙasan Borno nake.
Gaskiya ne. Eh. Na gabata malam, ga baba can kuma shi ma asali mutumin Giyo ne amma mazaunin Kaduna. Ga shi ma baba can, insha Allah shi ma mutumin Kano ne. Ga kuma gafata malam ne, shi ma daga Zaria yake. Ga ma shi ma malam nan. To wannan wata kwamiti ne za a ga mu da, na'am, da wata riga kamar ta zama baje ne gare mu. Riga ce ta da'awa masu ƙoƙarin ƙarfafa al'umma musulmai dangane da riƙo da littafin Allah da kuma ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shaida mu hisa da muka je muka nemi dama daga wurin wato shugabannin al'umma na wajen don mu shigo mu ziyarci duk inda musulmai suke, ƴan uwanmu. Ƙarin bayani zan ba da dama kamar yadda cikin na ƙarƙashin shugabanci ne ga shi dakta ya maka ƙarin bayani a taƙaice da dangane da abin da ya shigo da mu har muka yi sha'awa da shauƙi mu zo mu ziyarci malam da al'umman shi gaba ɗaya. Bisani kuma in ya gama, Malam Aliyu Nasir daga garin Ancau shi ma zai yi magana. Sannan a taƙaice ni ma zan yi magana a ƙarshe. Sannan kuma za mu so malam ya ce wani abu, ko kuma malam ya shugabantar da ɗaya daga cikin al'umman ya ce wani abu. Sannan malam ya mana addu'a mu rufe, kuma insha Allah mu koma zuwa inda muka fito. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiya da kuma gaisuwa zuwa ga babanmu kuma malaminmu wanda muka kawo mai ziyara a wannan gari mai albarka. Muna fata Allah ya ja rayuwa, ya ƙara albarka a rayuwa, kuma ya ƙara masa lafiya da dukkaninmu gabaki ɗaya, magabatanmu kuma Allah ya yafe masu. Sannan abu na biyu, kamar yadda Malam Isa ya bayani, na daga cikin manufan zuwanmu nan shine domin mu ƙarfafa juna ko mu ƙara zumunci tsakaninmu, musamman mu musulmai. Kasancewanmu a matsayin musulmai, akwai ƙalubale mai yawa wanda ke fuskantar mu a duniyance, kuma a gefe guda kuma a wannan ƙasa namu. Saboda dukkan wasu abubuwa da suke tasowa marasu daɗi, mafi yawanci akan danganta shi ne zuwa gare mu mu musulmai. Wani abun ba mu ji ba, ba mu gani ba, amma haka nan za a ƙallafa a ce mu ne muke. To kuma wannan abu yana faruwa ne sanadiyyan wasu matsaloli wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana in muka yi hakan za mu samu haka. Allah ya ce, "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Sai ya ce, "Wasbiru." In dai za a samu jayayya da rashin fahimtar juna, to za a samu fashlu, rabuwan kai. Sannan kuma ƙarfi zai tafi, zai zamana wannan sun kewa can, wancan sun koma can, wancan sun koma can, zai zamana babu ƙarfi. Amma duk lokacin da aka haɗu, aka zama tsintsiya matsaurinki guda, to in Allah ya so yarda za a samu ƙarfi, kamar yadda Allah masauki ya ce, "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Idan dai kuka yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, shine malamai mafi yawancin tafsiri suka ce Alƙur'ani kenan.
In dai kuka riƙe da shi, to ba za ku kar ku rarraba, to lallai alaihim za ku samu nasara a cikin al'amuran ku baki ɗaya. Kasancewan haka, akwai matsaloli da suke damun mu a wannan ƙasa, wanda tun daga matsayin ƙasa da jiha da kuma local government an zauna an tattauna akan ire-iren wannan matsaloli. To ta yaya za a samu mafita game da waɗannan matsalolin? An yi tunani mabambanta, kuma an yi bincike ta wurare mabambanta a cikin gida. In na ce cikin gida, mu musulmai, menene yake kawo waɗannan matsalolin? Bahaushe na wani karin magana ce, idan bango ya tsage, to nan ne ƙadangare akan samu ya shiga har ya zo ya ce kaza da kaza da kaza. Yau wato dukkan wannan matsalolin, wani lokaci ko mafi yawancin lokuta, mu mukan ɗan buɗe ƙofa sai wasu shigo da gudu. In suka shigo sai su yi mana ta'addanci da ɓarnan da za mu kasance an cinye wannan, kai kana dariya sai a zo a cinye ka, shi ma yana dariya sai a zo a cinye wannan. To wannan matsalolin sai muka ce to lalle alaihim, a bisa ƙarƙashin wannan tafiya daga shugabannin mutum daga na ƙasa har zuwa na jiha da na local government da kuma sarakunanmu, aka tattauna cewa to yana da kyau mu kai ziyara wurare mabambanta kuma zuwa ga al'ummomi mabambanta, ba tare da la'akari da wannan ko yana ɗariƙa ko yana faila ko yana izala ko yana shi'a ko wani abu mai kama da haka, ba tare da la'akari da haka ba. Domin idan bala'i ya taso, ba a ce to wannan an keɓance 'yan ɗariƙa ko 'yan faila ko 'yan izala ko 'yan shi'a ko 'yan kaza a ƙyale su ba. Dukkanmu nan, duk wanda ya gama sunan mu mene? Musulmai, ko ba haka ba? To saboda haka in wannan bala'i ya taso, to tabbas ba kokwanto zai shafe mu ne gaba ɗaya. To menene za mu yi mu samar ma kan mafita da izinin Allah? Shine mai ƙoƙarin mu dawo mu fahimci junanmu. Wasu abubuwan da ake dangantawa ga ɗaiɗaikunmu, wallahi wasu ba gaskiya ba ne, wasu abubuwan ƙarya ne, wasu kuma eh haka ne, amma kuma mun jahilci haƙiƙanin yadda yake, mun jahilci haƙiƙanin yadda yake. Domin so da dama za ka zo kana da awon kaza ko a ce kana kaza, to amma sai ka ji a gefe guda in ka yi abu ɗaya sai a ƙara da tara, ya koma 10 kenan. To a daidai wannan gaban, in baka je ka binciki haƙiƙaninsa ba, to sai ka je ka yi hukunci akan abin da ke ba daidai ba. To in kai hukunci kuma akan abin da ke ba daidai ba, to ba za a taɓa zama daidai ba. To saboda ƙarƙashin wannan, irin wannan matsalolin suke damun mu, ya haifar mana da cewa mu zagaya tare da yardan shugabanni tun daga na gwamnati da masarautu da kuma wasu daga cikin al'ummomi masu fatan cewa wannan al'umma ta haɗu ta dunƙulu a wuri ɗaya. Akwai bayanai da yake zuwa na al'ummomi mabambanta. Wannan tafiya namu ba wai musulmai kaɗai ba, har wanda ba musulmai ba. Mukan je mu zauna da su, mu masu bayanin ita kanta musulunci nan. Sannan mu yi masu bayani game da addinin da suke da'awa a kan shi na Kiristiyaniti, na Kiristanci. Cewa wannan Kiristanci fa, to a cikinta ta bayanin musulunci, ko babu wani addini yardajje a wajen Allah in ba musulunci ba. Domin Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Na'am, falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To saboda haka za a yi masu irin wannan bayanai kamar yadda yake tafiya mu kusan jiya mafi yawanci coci coci ne da sauransu muka ji. Muka yi masu wannan bayanai ɗin, kuma mafi ƙaranci mun isar da saƙon Allah. Mafi ƙaranci. To a ƙarƙashin haka sai muka duba, to dama kira zuwa ga addinin musulunci da neman haɗin kan musulunci, to za a yi ta waje, za a yi ta cikin gida. Wannan sai muka ce to za mu bi ta cikin gida. Muna da matsaloli, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza. To saboda haka mu bibiyi ɗaiɗaikunmu, mu faɗa ma junanmu gaskiya. Mu faɗa ma junanmu gaskiya cewa in dai ina da awan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma na yarda Alƙur'ani littafin Allah ne, to lallai alaihim wasu abubuwa da suke kai komo tsakaninmu na bambancin fahimta.
Zai yi ba. To saboda haka sai muka yi ƙoƙarin fitowa, muka zo ire-iren waɗannan wurare mabambanta, domin tun safe muke kai komo, kuma har yanzu insha Allahu rabbul alamin akwai wuraren da muke fuskanta. To saboda haka muka taho nan, akwai abubuwa da dama waɗanda aka ba mu labari ko muka samu labari game da al'ummar da suke zaune a wannan yanki, musamman game da abin da ya shafi addinin da ya haɗa mu, shine musulunci. To saboda haka sai muka zo, to yana da kyau mu ji shin wannan bayanai da ake faɗa mana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? In kuma gaskiyan ne, menene dalilin yin haka ɗin, ko ba haka ba? Ɗaya kenan. Idan aka yi bayani muka gamsu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko kuma muka yi bayani kuka gamsu, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatan mu dai in muka nufi Allah, to Allah zai ba mu mafita. Ƙa'ida ce, in dai za a zauna a tattauna a fahimci juna kuma aka nufi Allah, Allah zai ba da mafita. Shi yasa Alƙur'ani ya bayani ma game da
Insha Allah. Na'am, haka muka. Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da kai shi da a cikin wannan gari na Sabon Sara, bayanai masu muhimmanci dangane da zuwan mu Sabon Sara don mu shaida wa malam da al'umma shiga abin da ya kawo mu. Bayan haka akwai kuma zan so a Malam Aliyu Nasir ya sake ɗan fito da wasu al'amura fili su ma, sannan kuma in Allah dan ɗan ƙara bayani kaɗan sai mu ba malam dama kamar da na faɗi, ya kuma ba da dama a ɗan mana bayanai kan abin da muka ɗan zo da shi in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, baka ciro.
Ba caji.
Ba caji.
Na'am. Malam Aliyu Nasir, bismillah. Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kyawun godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai. Tsira da salati su ƙara tabbata ga mafificin halitta, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, iyayen malamai mun samu a wannan gari da sauran mabiya, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah, kuma muna addu'a ga malamanmu da musamman a wannan gari masu riƙo da littafin Allah. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Hasken da Allah ke haskaka zukatan musulmai da shi ne daga littafinsa, Allah ya ƙara mana. Muna roƙon Allah waɗan sarki kada ya karɓi rayuwarmu gaba ɗaya da su da mu face muna kan dorewa tafarkin koyarwar Alƙur'ani kamar da manzon Allah ya koyar. A wannan gari na Sabon Sara, Allah ya kare shi dukkan ayyukan sharri. Dukkan wani alkhairi Allah ka zuba a wannan gari da ahalinsa. Wato dole mu fara da addu'a.
Saboda shi takobin mumini shine fa addu'a. Wato Qur'ani ya bamu labari, idan bala'i bala'i Allah ake kira.
Haka ne.
Idan ana zaman lafiya ma Allah ake kira. To dole da abin da zamu gabatar mu fara da addu'a. Wannan tattaunawa da muke, Allah ka sa mu tattaunawa na albarka. Allah ka sa mu fahimci juna. Malam ya yi bayani masu tsayi, kuma ba zan yi sabon bayani ba, amma dai kawai abin da nake so ya fito fili, saboda bayanin nashi ya ɗan yawa kuma ya faɗaɗa. Wa alaikum salam. To amma babban abin da nake so ya fito a saƙon shi shine, dan Allah kar a manta, babban dalilin zuwan mu shine sada zumunci. Saboda an ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ya ce wal arhama, fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum.
In tawallaytum fil ardi
Haka sai a ce ulaika alladhina la'anahumullah. To duk wanda ya damu da addini zai rinka kama ƴan uwan shi ziyara. Qur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, kaɗai dai mu'minai ƴan uwan juna ne. To ku ɗan uwa ba zai fice ɗan uwa ba sai ana kawo ziyara, ana ganin halin juna, ana ma juna fatan alkhairi. Wani ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ko ba haka bane?
awliya
Mu'minai maza da mata suna son junansu. Har ma Allah ta'ala ce in ba mu irin abin da arna suke mana haɗin kai, to za mu samu matsala, za mu samu fitina da barna mai girma. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To ka ko dole yanzu misali ka wannan ziyarar da muka yi, sai mun faɗi wuraren da muke. Duk lokacin da Allah ya kawo, Allah shiga wata mallam an cau kaga in ganka na san ka, in ka ganni ka san ni, a sai diyan na zo ko ba zo maka da bakon abu ba, ko ba ga wani.
Mai daɗi.
Madalla, madalla. To sanayya yana da alheri. To babban saƙonmu zuwa gare ku shine ziyara ta addini. Idan babu yan uwantakar da ya wuce ta addini.
Babu.
Yanzu idan ɗan uwan akwai ɗan uwanka na jini bai da Allah ba, bai da Qur'ani ba, ba ɗan uwanka bane. Wanda baka ɗan uwantaka na jini da shi, ya da Allah, ya da Qur'ani, ya da manzon Allah, shine naka. To Bahaushe na cewa kura ba ta cin akuyan da take cikin taro, take cikin garke, har sai wannan akuyan ta ware gefe, sai ta kaɗa ta farauce ta. Amma in a cikin garke ne, kura ba ta iya ta tafaka, dole sai ta samu akuya ta kaɗai. Idan muka kalla yanzu, kwai shine ƙaramin alhaki kuma abin daɗi ne a wurinmu. Amma ka jarraba lokacin ka ɗauki kwai dafaffe, ko wanda aka ce ake cewa kwai da kwai, ko ga kwan kuma a soya shi da kwai, sai ka ce aka jefa ɗaya a baki ka ci ba tare da ka daddatsa shi ba, dan Allah ka ji daɗi?
Ya cika ma baki.
Madalla, za ka ci shi da wahala.
Ya hana ka numfashi da kyau.
Madalla, amma lokacin da ka daddatsa shi, za ka cinye shi a hankali cikin kwanciyar hankali. To mu babban ƙalubalen musulmai yanzu a duniya shine rarrabuwan kai. Na daga cikin riban ziyarar mu shine mu ma junan mu wasici da cewa dan Allah duk musulmi da ɗaukar ɗan uwan shi a matsayin musulmi. Da kaga ɗan uwanka musulmi, ka ji cewa wannan ɗan uwanka ne. Saboda matsalan shine duk lokacin da wani ke jin cewa wani ba nawa bane, musulmi ne amma kana ganin ba naka bane, to kuma za samu rauni. Shine maganar da malam ke faɗa cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, sai kwarjinin ku ya tafi saboda an gane kuna faɗa. Ko a gida ne mata da miji ba sa zaman lafiya, ai sun koya ma 'ya'ya. Ko a masallaci ne mabiya ba sa bin shugaba, ai za a ɗauke ku mutanen kawai a yanki. To da haka ana buƙatan musulmi su haɗa kai. Kuma Qur'ani ya ce mana wala takunu minal mushrikin, sai ya ce min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, ko ba haka ba? Ya ce wa tasamu bi hablillahi jami'a. Da haka ya taƙaice ana buƙatar musulmi su zama tsintsiya madarin ki ɗaya. Dole harshe da haƙuri ana sabawa, amma idan an saba, me zai haɗa mu? Littafin Allah dai zai haɗa mu. Tunda shine ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Kaga idan aka bi littafin Allah za a zauna lafiya. Ya ce ma fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ina za mu ga Allah? Sai mu ga shi a cikin Qur'ani. Ina za mu ga manzon Allah? Shine ya zo da Qur'ani. Nan ne za mu ji bayanan da saban da ke cikin. Ya ce wa anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. To kaga matsalar mu shine ba ma riƙe Qur'ani yadda ya kamata, ba ma darasin Qur'ani yadda ya kamata. Wannan shi yasa muke samun saɓani a tsakanin mu, ko ba ma iya haɗa kan junan mu. Amma in musulmi ya saki Qur'ani, Kun ga wannan fa ayan akwai wani darasi yake koya mana babba. Qur'ani Allah ne fa ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba, ko ba mu saukar da littafi ba akan ka illa face litubayyana linnasi, ko dan kai ma mutane ba, ko illa litubayyana lahum alladhi, sai dan ka musu bayanin abin da ikhtalafu fihi, suka yi saɓani a cikin sa. Kenan kun ga a shida zan ɗauki Qur'ani in fasara a ra'ayina, ka ɗauki Qur'ani ka fasara a ra'ayinka, to kenan za ka yi fasara irin naka, zan yi fasara irin nawa. Amma an mu ɗauki Qur'ani balarabe ne, da larabci aka saukar da shi, ma'ana da wani yare ne irin nashi. A yanzu a duniya akwai masu irin wannan yaren wanda da shi aka sauka mana Qur'ani. An ce Qur'anan ne arabiyyan ghayra dhi iwaj, ko Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, ko ba ka aka cewa, ko bilisanin arabiyyin mubin, ko ba haka ba? Kenan akwai irin yaren a duniya da aka saukar da yaren da shi, to a fassara shi da yaren ya hukunta, ko a fassara shi da yadda mai Qur'anin wanda aka ba Qur'anin ya yi bayani. Tunda an ce ba a saka mishi da littafi ba sai dan yi mutane bayani, kenan ashe akwai wani bayani da aka bashi lasisi, aka bashi garanti cewa shi wanda zai Qur'anin yayi. To kun ga kenan ashe in za mu bi Qur'ani a haka, to duk irin wannan sabanin mu ga muna zagin juna, muna kafirta juna, muna alawadare da juna, da ba zai faru ba, kuma da ba za a riƙa jin kanmu ba, kuma da za a riƙa jin tsoron mu, kuma da Allah zai sa kwarjini a cikin zukatan maƙiyan mu, ba za su iya dangwalin mu ko tsokane mu ba.
Haka ne.
Amma kuna da labari kwanan nan Amerika take cewa wai an sa Kiristoci a gaba. Ku duba dan Allah, a Zamfara kwanan nan ake kai ce kake nuna min cewa an kashe mutane 150 a Zamfara, kuma musulmai ne fa, ƴan uwan masu Qur'ani. Ana kashewa a Katsina, ana kashewa a Birnin Gwari, Jos, ina ne. Amma duk wannan tsawon shekarun da ana samun bama bamai, ana kashe mana alarmomi a gabashin nan, su Maiduguri, Yobe, ina ne. Wai duk America bata ce ana kashe musulmai ba masu Qur'ani, amma ita tana damuwa ne wai ana kashe Kiristoci. Mu kuma musulmai ba kashe mu. Kuma ce nan musulmai suna kuma musulman nan fa ba ce yan dariya ba, ba ce yan izala ba, ba ce yan ƙalaƙata ake cewa ko ta tsire ko waye, ba ce yan shi'a ba, ba ce yan faila, a musulmai kawai aka ce su zo ba za su rabe tsakanin waye da waye, dukkan musulmai ne. Saboda mun yadda Qur'ani, muna yin sallah, muna yin azumi, muna ba da zakka, muna girmama iyaye, muna waye waye waye. To mu babban saƙon mu shine ba wani saƙo ne mai yawa ba. Don Allah mu saki zuciyarmu, mu ji dukkan wani musulmi da ka gan shi dan uwanka ne, zaka iya taimakon shi.
Ya yi kyau.
Kuma idan aka mu'amala mai kyau, daga nan ne za a fahimci juna. To bana jin ya kamata in tsawaita, kawai dai wannan 'yan bayanai karin fari ne. Muna fata ya zama babanmu ko in ce kakanmu ma, kamar wannan wata dama ce ta farko ya fara ba mu, kamar mun samu wurin zuwa lokaci ba lokaci don mu gaishe shi, mu ga lafiyar shi, kuma mu ci gaba da tattaunawa da abin da shafi harkar mu na dan mu duk abin da muke na duniya na taimakon mu ne don mu je mu gaba da Allah a lahira. Duniya aikin banza ne, ka samu ne ka ɗan yi rayuwa kawai ka tafi. Dahir ɗin shi ne can. Wa mal hayatu duniya illa mata'ul ghurur, kuma haka ba ne? Rayuwa duniya ɗaya kaɗan ce, ba shi kwanan ne ce, ba kuma ba ne.
Haka ne.
To don haka na da cikin shawarar da za mu ba da yanzu, akwai abin da ba a yi da shi ba a da a tarihi, amma yanzu zamani ya sa dole ma ka yadda. Lokacin da iyayenmu da kakanninmu suke ba mu labarin zuwan taki, wallahi sun ce zubar da shi suke na ba su.
Ba sa amfani.
Idan a zubar da shi kuma sai su ga, ah, to ai ga wurin da a zuba takin nan ciyawan ta yi kore shar, can kuma bai da ba zuba mai ba bai ba. Da haka ne ba su gano cewa to kenan wannan takin akwai wani sirri a cikinsa na haɓaka amfani. Shi ne ba su dawo fa su fara zuwa amfani kuma su gane cewa ashe inda taki amfani ya fi samuwa.
Mu mun zubar. An nuna.
To kun ji maganar da nake ba, ya ce shi da kashi ma ya zubar. To amma yanzu wake kin taki?
Siya da kuɗin ka baka samu.
Ka gani? Da ana ganin kamar asibiti, da iyayenmu idan baka da lafiya, da iyayenmu idan baka da lafiya jike-jike za a maka da saiwoyi da sarace da wayan mutuwa ta yi. Amma zamani ya zo da wani salo, da akwai maganin saboda ɗaci da magagi ba za ka iya sha ba, amma yanzu an sauka shi, an yi shi a ƙwaya, sai dai ka haɗe ba ka ji ɗacin ba. An yi shi wani a wani dunkulallen abu, ko kuma an yi shi na ruwa, an samu shi siga, yaro zai sha. Da ba duk ba a yi da shi, ana ganin wani abu ne daban, amma an gano ashe sai wayin ne dai ake samun sinadarai ake musu sarrafa suke zama sauransu, ko ba haka ba? Ai da iyayen da kakanni buzu suke sawa da ganye a rufe jiki, ko ba haka ba ne? Da sauransu. Amma yanzu an zo zamanin da ana sarrafa yadi a ɗinka, duk cigaban zamani ne ya kawo shi. Watan wata da iyayenmu da kakanninmu ai ko mota ba sani ba. Yanzu ɗan shekara 30 zai dawo duniya ya ga waya, Wai gashi daga nan za ka yi waya da Maka ko Madina, ana shan mamaki. To akwai abubuwan da da ko mun ƙaryata su, yanzu zamani ya sa dole mu yarda da su. To don haka ni ina ba da shawara, akwai wasu abubuwa na zamani da in ba mu yarda da su ba, to abokan zaman mu waɗanda ba musulmai ba su za su yarda da su, kuma za su ɗara mu, kuma za su zalunce mu. Na daga cikin kamar irin su karatun bokon nan, yanzu ba abin da za ka yi ba boko, hatta wayan nan sai ka boko. In dai za ka shiga gari dole boko. Mu bokon nan ana yin shi ne duk ba a san rai ba, duk ya zama a dole ne kawai. Me a dole? In ba mu ba arna za su, kuma da shi za su mulki ba, dai zuwa Alƙur'ani ake mulki ba. Turawa sun riga sun cuce mu, sun kawo ta Ƙur'anin, sun kawo boko. To mu wayewa shine ka riƙe Ƙur'anin ka da kyau, kuma ka yi bokon da kyau. Rabbana atina ne fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tana daga cikin hasanatud duniya shine ka karatun zamani, ba dan ka yi aiki da shi ba, sai dan ka tsara mutuncinka da addininka. Ko ba haka ba? Ko da ba mu yi bokon nan ba, to mu sani fa yanzu in ba a yi bokon nan ba, yaran mu sai bokon nan za a yi ta zuwa zalunta mu. Dan mu demokaradiyyar gwamnatin mu, haƙƙin mu ne na ƙasa, wallahi ba za mu samu ba. Da haka ko da kuɗin mu ne, mu kira waɗanda suka san za mu koya mana karatu da rubutu da ɗan turancin nan, ka a zo a zalunce mu ba mu sani ba. A sami wakilci. Zamanin manzon Allah ya yi rayuwa da Turawa, ma'ana ya yi rayuwa da wanda ba yarensa ɗaya ba, kuma ya da masu mishi tafinta da sauransu. To a taƙaice shi ne mu riƙa kalla menene ba zai cutar da addinin mu ba, mu riƙe shi don addinin mu ya samu tsayuwa. A nan zan dakata saboda kan mu sake ku da yawa, kan mu dame ku da yawa. A taƙaita abin da khairul kalami ma qalla wa dalla. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi ayyukan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gafarta malam, muna sake ba da haƙuri dai, muna godiya da sauraron mu da ake. Ka ji bayanai a taƙaice abin da ke tafe da mu daga wurin 'yan uwanmu baki ɗaya, mu da ku, a malamai kuma daga cikin mu da bayani fili. Na daga cikin abin da tawagan take nufi shine haɗin kai na musulmi, shine mu zo dukkanin musulmi ya yarda da Alƙur'ani, Allah ne ya saukar da shi, shi ne littafin da za mu riƙe mun tsira, shi ne abin da za mu yi ibada da shi. Amma mu zo duka mu haɗa kai mu yarda da fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Shine Ƙur'ani ya ce mu yi sallah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana da za mu yi sallah na lokuta biyar ne. Kila wani ba zai fassara fahimtar cewa mu yi sallah na lokuta biyar ne. Cikin kisan da Allah yake badawa na Annabi Isa, tunda Ƙur'ani ya zo yana magana akan abubuwa uku: ya koyar da mu ibada, ya koyar da mu tauhidi, sannan kuma da kissan annabawa da suka gabace mu da sauran kissoshi. To na daga cikin kissan da Annabi Allah subhanahu wataala yake ba mu labari akan maganar Annabi Isa, Annabi Isa ya ce wa ausani bis salati ko wa ausani bis salati wa zakati ma An umarce ni da in yi sallah in ba da zakka mutukar ina raye.
dumtu hayya.
To kaga in ba za mu ɗauki fassarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, karkenta sai in yi sallah in ce bari in yi a lokaci biyu, bari in yi yanzu da safe, bari in yi da yamma. Wani kuma shi ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala, bari yanzu yi da asuba, yi da azahar, yi la'asar, yi magariba, yi isha. Kaga rashin zuwa mu haɗa kai mu ɗauki fassaran wannan asukar mu shi kaɗai ya sa tun adam mararraba. Ila azumin Ramadan, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min har dai can da yake cewa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-kaydul abyadu min al-kaydil aswadi min al-kaydil aswadi min al-fajr. Wani ya ce to ni ma na yi azumin amma yanzu ba zan sha ruwa ba sai wajen sallar isha, sai dare yayi. Wani kuma ya azumin bari ce daga ya ga guda rana ba ta nan bari ya sha. Kaga wannan mun rabu duka, ko musulmai ne, kuma kowa yana tafiya da Qur'ani, kuma kowa zai ce aiki da Qur'ani. To me zai magance mana wannan matsala?
Haka ne.
Inna Allaha ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allaha imma inna Allaha kana sami'an basira. To a taƙaice dai a gaba Allah yake cewa farudduhu ila Allah fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Koma zuwa ga Allah, kamar yadda yanzu malai ja wannan ayan zuwa ga Allah. Akwai jirgi, za mu hau jirgi sama ne yanzu mu ce bari mu tafi wajen Allah? Qur'ani yake nufi. Sannan war rasul, za mu ce ne yanzu bari mu je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana raye ne mu je wajen shi a Madina. Kaga wannan fassarar da muna yin ta ne gwar gwar mu gane. Wani fassarar ma in muka yi koyon kusancin ya zama kamar sabo. Ina nufin mu koma zuwa ga ingantattun hadisai na manzon Allah, shi da aka kuma Qur'anin, to shi zai bayyana mana aya kaza da Allah ya sakar da ita ga abin da take nufi. Kenan za mu riƙe Qur'ani ne tare da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita wannan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ne za ta mana bayani filla filla ga abin da aya kaza take nufi, ga abin da aya kaza take nufi. Allah ya ce mu je mu yi aikin hajji.
Menene ma ayan? Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Sai ya ce wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin. Cewa lallai dukkanin musulmi wanda ya yi imani to ya ziyarci ɗakin Allah, duk wanda Allah ya bashi iko, kuma duk wanda ya kafirce yana da iko bai je ba, to ya sani Allah mawadaci ne game da ainihin wato wanda ya ƙi kamewa ƙi zuwa aikin hajji, yana da halin da zai je bai je ba. Kaga duk wannan za mu samu yadda za mu je aikin hajji ne, wanda mataki mutum zai kai je aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu fasara daga wurin cewa ai ba sai na yi gida, na yi maka, ai na yi gida, na yi mota hawa, na yi kaza sannan na je aikin hajji ba. A'a, wannan mataki ne in ka kai daga manzon Allah ya fassara wannan ayar cewa za ka je kai aiki. Zakka, Allah ya ce wa walil mushriki. Suwaye waɗannan mushrikan da Allah yake cewa wani kwari azaba ta tabbata gare su? Suwaye wannan? Kamar ka tambayi Allah, Allah ya ce allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Su da waɗanda ba sa ba da zakka, kai su waɗannan ma dangane da lahira kawai su kafirai ne. Wanda baya ba da zakka ya ma sha kurmin shi kawai, shi kafiri ne in ya je wajen Allah ranar gobe kiyama. Wallazina yakanuzuna zahaba wal firrata wala yunfiquna fi sabilillahi
fabashshirhum bi'azabin alim.
To kaga duka za mu sami wannan fassarorin ayan ne. Yanzu idan a ce wanda baya ba da zakka kafiri ne, to ya za mu ba da zakka? Dabbobi dukiya ne, kuɗi dukiya ne, noma, kayan noma ne dukiya ne, kaza dukiya, za mu yi zakka su filla filla. Wani ya ce kila ni bari in yi zakka na yau, na fita ƙodugo na samo 10,000, to bari in yi zakka na a yau. Wani ya ce a ni ba zan yi zakka ba sai na samu kuɗin da ya kai wa miliyan kaza sannan zan yi kaza. Wani ya ce yanzu ina da saniya guda ɗaya, ba ta kai zakka ba, ta kai ƙwaya 30. Wani ya ce a'a, ai zakka saniya nan ƙwaya ɗaya ina sai ita zan yi zakka. Wani ya ce ya yi amfani sai ya kai buhu 7 ko buhu 6 zai yi zakka. Wani ya ce a'a, ai in dai zakka ne ni ko kwano 10 na samu zan yi zakka na. To kaga duk me kaga wannan rabuwan kai ne tsakanin musulmi. To wannan shi ke jawo faɗa. Wannan ya ce a haji na fahimci kaza shi yayi wannan. To me zai sa duk mu gane wannan? Sai mu dawo zuwa ga fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Muna dawowa war rasul ɗin nan, to za mu gane cewa ashe zakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta cewa ita kai kaza za a yi. Dan inna sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amili alaiha wal mu'allafati qulubuhum firqa, har ma wanda za mu ba zakka har zuwa ƙarshe, wa fi sabilillahi wa sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Kaga duka da fassaran Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu gane cewa ga ma waɗanda za a ba zakkan, kamar da Allah ya lissafa su mutum takwas, sannan ga irin idan za mu yi zakkan, ga abubuwan da za a yi zakkan. Kai a cikin fa duk sabanin da yake cikin musulmi akwai wanda in yi noma doya ko walahan ko rogo duk ba zai zakka ba. Wani zai yi ne kaɗai wa masara, dauro, acca da sauran irin waɗannan. Kuma duka da za mu dawo fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu gane cewa eh, doyan a mata ko ba za a mata ba, rogon a mata ko ba za a mata ba, a'a sai ta kai buhu 6 ne ko ta kai buhu 7 ne, ko a'a da kwano 10 za a yi, in na samu 10,000 yayi na yi zakkan ko a'a. Duka za mu fahimci cewa abin da ake kiran shi zakka ga matakin shi, in sadaka ne ita ma an baka dama ga matakin ta, duka kuma idan Allah ya ce ayi. Kaga wannan daga cikin duk rabe kan da yake cikin musulmi. Allah shiga fata malam a dai ƙara haƙuri da mu, tunda Allah ya Qur'ani ya ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Wani ma cewa suke ai duk wani haka da farin kayan nan shi fa baya sallah fa sai da yamma sai da safe, kuma baya sallah a jam'i. Kuma Qur'ani suna da fahimtar cewa ya ce warka umma arraki. An ce da Nana Maryamu wasjudi, menene?
Ya mulkun dilla da bike wasjudi warka ma arraki.
Wasjudi warka ima arraki. Ki sallah tare da masu ki ruku tare da masu ruku, ki sujada tare da masu sujada. Wannan fasjudu lillahi kuma wa'budu. Kaga duka waɗannan ayoyin sun zo cewa a to a shi sallar ita ba za ka yi ne kai kaɗai a gidanka ba. Ina da fahimtar wannan. An gane za ka zo ka yi ta ne a cikin jam'i, salloli biyar ɗin nan sai ka yi su a cikin jam'i gaba ɗaya. Ai wasu na ganin su ai duk masu sa farin kayan nan tas tas, to ai ba su ma da hujja a Qur'ani. Ina ma hujjar da zai sa a ce a ganka yau da farin kaya, gobe a ganka da farin kaya, jibi a ganka da farin kaya? Wai shi ma wannan wata aya ne daga cikin ayoyin Qur'ani ya gani a hakan, ko ku a'a wata fahimta ne, akwai wata aya ne da bai santa daidai ba. To wannan duk bambance bambance ne da ke tsakaninmu, wanda in muka dawo muka kalli Qur'ani da kyau, muka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sauka mu da Alqur'ani, shine kuma ya koyar da Alqur'ani, an samu Qur'ani ne kuma daga halcin shi mala'ika Jibril ya kawo mai. To sai mu gane ai shi da aka sauka mu da Alqur'ani Shi ya fi kowa sanin Qur'ani. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi ya rayu daga fara saka mai Qur'ani zuwa barin duniya, ya yi rayuwa na shekara 23. Wai a shekara 23 nan ya taɓa sa wani kaya ba fari ba? Sahabban shi da ya koyar da su Qur'ani har mu zo mu koya, sun taɓa sa wani kaya ko da su ɗaya ne ba fari ba? To eh, lallai sa farin tufafi haka ne, yana da muhimmanci, amma ya zama lallai ana so ya falala. To amma ya zama kuma dole dole ba za ka sa wani ba sai shi, amma da ta maka haka ko a'a. Idan ka bashi iya falala ne, bari in sa shi, kuma wata rana iya sa wani ba fari ba in sha'ani na. Duk dai yayi daidai ne, ba cewa in na sa wannan ba fari ba na yi laifi. Wasu duk na ganin wannan baba ayi haƙuri da tijo girman kenan. Wannan duk wani tambaya ne da a ce eh a yi, duk kuma wani bambanci ne suke kai ga ma asu gemu. Ya ce la ta kuzu bi lihiyati wala bi ra'si inni ka an tangula farakata bai da bara isa. Eh, kaga duk gemu ya zo a Qur'ani. To za ga kuma gashi ga Qur'ani, ga kuma Qur'ani ya ambaci gemu, ga gemu ya fito kuma gashi an aski. Wani zai ce ah, to me dalilin da aski a aski gemu? Tunda gashi kaga wannan shi ma duk wata Qur'ani ya ambaci wannan gemu. To shi ma wannan duk wani bambanci ne da ke tsakanin mu mu duka musulmai da sauran irin waɗannan bambance-bambancen da dama, wanda eh lallai za mu su baba ya sa a ɗaya daga cikin ɗalibai ko baba da kanshi a muce da kan baba ma mun cika tsakani ga Allah, baba ba su amu ba ne.
Allah ya sa
Eh, ko ɗaya cikin ɗalibai ne baba ya ce to wani ɗan amsa musu waɗannan ƴan tambayoyin da suka yi nan, maganar safarin tufafin nan mu kullum da shi muke, maganar yin sallah kila ba lallai mun ci a jam'i ba, kila kuma ba lokaci biyar muke yin ta ba misali, kila in na samu ₦10,000 a yau zan yi zakka ma kaɗai, ba wai sai na bari ta kai wani adadi ba, kila in na noma kwano 10 kawai zakka zan mai, kila ina da saniya na kiwata shi da na sai da shi kawai eh kawai kuɗin sun kai zakka. Kaga duka a masu ba shi cikin ɗalibai wani abu, wannan wani abu ne wanda za mu fito da kanshi fili, duk kuma mu tare alƙur'ani, kila ko muna fahimtar juna akan shi, za mu zo mu magance, sai ya zama mun dunkule, mun dunkule, mun mulmule, mun cure. In na kasan za a samo gero daban-daban a daka shi ya zama fura, a mulmula shi, a mulmula shi, a mulmula shi, a cure, kamar idan malam ya ba da misali kwai, sai ya zama mun zama wasu masu kwarjini a wajen kafirai, mun zama wasu dodanni a wajen waɗannan suke shaɗa Allah da wani, suke shirka, sai ya zama mun zama wasu dodanni. Kai kila ma a cikin ƴan uwa wasu ma na ganin cewa to ya za kamar irin magani Qur'ani ya ce mana wani nazil min Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil shifa'un ɗin nan ma sau biyar ne ko sai da su a Qur'ani ne, kamar sau biyar ne su zo in shifa'un ba ƙwarai kuwa sau biyar ne ko ina masu harjin ne ko sau shida ne, ka gani. To duka dai ala kulli hali irin wannan, to za mu ga cewa ai ga Qur'ani abin da Allah ya saka da zan mai kaza, to ya za mu yi maganin ma da Alqur'ani tukuna? Wasu na ganin tufawa za a yi a ruwa a sha, wani na ganin a karanta kar ya isa, wasu na ganin a'a daga cikin musulmi ɗan kaɗan a iya rubutawa a sha zalla ba tare da haɗa shi da komai ba, wasu na ganin kaza. Irin wannan kaga abu ne wanda za mu taro shi.
Wasu na ganin ai guru da laya da shi.
To kaga wasu na ganin ai guru, wasu na ganin ma idan azo wa alqaitu alayka mahabbatan minni qad shagafaha hubba, irin wannan ai maganin soyayya da su, a buɗe wannan da kaza da kaza a sa Eh, to kaga misali wasu na ganin to ai in ai haka ma to ai ma mutum kamar ya bar musulunci, ai ya ci karo da tauhidi, ya zaka buɗe Qur'ani.
Ba ya gane ai wasu ka.
To duk kaga wannan wasu abubuwa ne wanda duk mun taro wasu fasarar manzon Allah da aka saka da Qur'ani, mun zo mu hada a junan mu, mun tantance shi, to sai ga mun ƙara zama mun dunkule insha Allah. Ayi haƙuri baba, na dan sun tsawaita.
Wannan haka yake.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh,
Wannan baba ba shugaba yana nufin cewa wai tambayan da aka yi kamar na ƙwarai ba ne fa, misali kila So muke mu dan fahimci abin kamar yadda ya maka bayani cewa Kila muna ya samun labari ya yi abin kila ba haka ba ne ma gaba ɗayan maganan.
misali. Gaskiya ne.
Ka ga yanzu daga ku Allah ya saka ka ba kuma ga ɗalibai da yawa, ga yan uwa, ga iyayen mu a baya.
Gaskiya ne.
Za su yi magana bayan dan baka musu ba wani abu nan ba ne wallahi, dan ne bukare ne da abin da ake ciki da mu fahimci abin kawai dama shi ne.
Daidai ne, daidai ne. Ai Qur'ani ya haɗa.
Alƙur'ani kan yaɗa tunda guda ɗaya ne.
Qur'ani ya haɗa. Ya haɗa. Qur'ani ya ginda. Ai ko. Yanzu
Na baba.
Kamar safiya da Allah sa ku kun buɗe safi.
Na.
Qur'ani ba sun ce yin tafsiri wannan yake.
Na.
Da ku fahimci abin da yake jiki na mu da yake.
Na.
Eh, da daga samu dama kamar ko gobe ko jibi ko da yini.
Na.
A nan kullum muke tare, kullum safe sai muke tafsiri. Irin yadda muke fasa baki ku ji mu ji.
Na.
Eh. Eh. Shi farin kaya ma'ana ne, shi farin kaya gado ne, shi farin kaya ma'ana ne.
Na.
Na.
Saboda ɓangaren duk mutumin da aka ce gashi Allah ta numfashinsa sai an samo shi a yi Da shi za a masa lifafa, mu kai mu ajiye a masa sutura. Shi farin kaya shi ne ma'ana a nan wannan yake Allah ba ikon zuwa Makka, a nan zai ga ƴan uwan masu farin kaya. Zai gansu masu farin kaya. In kuma kin iya da ikon zuwa nan birnin Kano, zai ga gidan gargajiya, gidanmu ne.
Na'am.
Yana nan ko yanzu iya muke Nan Kano.
Nan Kano kenan?
Gidan gargajiya.
Gidanmu ne, gidan gargajiya da ke ana kallon abin da ake a gida.
Gidan tarihi.
Ai shi ne gidan tarihi.
Okay.
Eh, shi ne gidanmu.
Masha Allah.
Mu muka gada. Mu muka gaje su.
Na'am.
Ai kuwa.
To mun gamsu da wannan baba, kamar ai mun gamsu da wannan, alhamdulillah sosai mun gane, mun fahimci maganar farin kaya. Masha Allah. Kamar magana da yayi, tunda ka san mu ɗalibai ne kuma muna son tunda ku ne iyayen malamai, ya kamata mu samu ƙarin bayani daga gare ku.
To ka ji dalilin farin kaya zallarsa.
Magana abin da ya shafi
Ai kuwa. Shi kuma a yi magana.
Yawa, kamar magana da ya shafi wannan, kamar na zakan da ya tambaya akan shi. Kaga muna da iya tambaya ne wa Allah ko mu ne wannan ba mu gane ba. Kamar ya abin zai kasance kamar da ya tambaya haka shi. Da
Cikin to mu zakka.
Na'am.
Annabi Isa ce komai na samu fidda zakka.
Annabi Isa.
Eh, fidda zakka in sallah. A yanzu in muka ɗebo ganye a da tafasa ce, yakuwa ce, rama, sai mun ƙirga in mun danka an yi zakata. A yanzu tafasa in za a ci ta ana sun zakata.
Ƙwaya 10 cire ɗaya a ciki.
Eh, sai an danƙe ta ɗaya biyu sai a raba ta.
Ok, danƙa ne haka?
Eh, bayan wannan in dai amfani ya kai zai ₦10, uwa salwe ya gudana duk abin da ka samu da ka ta cikinsa, ko me ka zaka ta cikinsa. Kai kara da za muke tarawa za mu biyu dabbobi kara kara ko yayin shinkafa, sai an masa kuɗi, a yi mana kuɗi kafin da kasa. Karan gona in za mu ƙona, in za mu
Za a yi amfani da shi.
Sai masa zakarsa.
Na'am.
Bare abin da yake hatsi rabin kwano, kwano ya kai kwano 5, 10, 6 ne, 7 ne, buhu ne cik, sai an cire zakka an yi.
Na'am.
In ji ɓangaren zakka ne dukkan faukan ko da in dai zakka ce.
Na'am. Kuma baba, wasu na har cewa ma ai Qur'ani ya ce qala ya wailati a'jaztu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwariya sawata akhi. Wasu na ganin shi ma cewa to ya Qur'ani shi ya zo da maganar ayi sutura, ayi janaza, in mutum ya mutu za a yi masa wanka, za a gayyaci al'umma, ƙila ma malam ya zo da kanshi a tara al'umma a yi mai sallah, sannan a kai shi makabarta tare da 'yan uwan musulmi a mai sutura. To akwai waɗanda duka a cikin fahimtarsu da Ƙur'ani cewa ma ai ba sai an yi makabarta ba, ko kuma in mutum ya mutu ma ba sai an mai wanka irin na sauran al'umma, an kira al'umma gaba ɗaya an fito da shi an sallace shi ko mace ko namiji, sannan a ɗauke shi a kai shi zuwa makabarta na musulmai a haƙa rami da kamar da aka koyar, ko shakku ko lahadu kala biyun nan a saka shi daga ciki ba. A'a, wasu na ganin akwai waɗanda suke da fahimta, kaman wasu na ganin ku ne ma baba ku riƙe alƙur'ani amma ba ku kai gawa makabarta in ya mutu.
Muna kai mana.
To nan kenan a garin baba muna da akwai makabarta da za mu iya ko ziyartar na yan uwan musulmi za mu iya ganin su.
Muna kaiwa. Muna kaiwa makabarta, muna yi a cikin gida.
Na
Muna yi makabarta, muna kuma yi a cikin gida.
To ana yin duka biyu kenan.
Ƙwarai, ba abin da ba yi. Ko menene ka sani ya za musulmi gaji sai.
To baba, kamar ana zuwa a magawa sallah kenan, a yi mai a yi sallace shi bayan ya rasu.
Insha
A ka fahimta ji ba abin da muke.
A ya gane.
Ƙur'anan adabiya, ƙur'anan ya za a yi musulmin da zai kunci ƙur'ani ya tafsirinsa a mutu ba zai sallaci gawa ba? Shi wane ne shi waye?
Ƙwarai.
Ya za ka binne mutum? Abin da Allah ce a yi, kai kuka gaji kwanta ka yi. Farkon su da mutum biyu sai daga tashi wannan algurabu din makarkata.
Eh, gaskiya.
Ba a taɓa mutuwa ba sai a wannan ƙa'ida aka Ba a taɓa mutuwa ba sai a wannan aka iya.
Eh, dama shi farkon mutum da aka fara.
Eh, hankaki aka tasa kamar mutane, kuma jarrabawa ce aka yi musu. Suna fafaɗin da ɗaya kashe ɗaya.
Ga gawa a gabansa a fili ta. Da baki ya tona ƙasa shi hankakan ɗin. Ya tona, ya tona, tona, tona. Sai sa fuka-fuki hannun bakin ka fuka-fuki sai tura sai binne ta yi tafiyarsa. To ainihin tantaɓulo sutura. Tantaɓulo sutura. Ko ta waye. Kuma shi ne yanzu muka gaji haka ɗin nan ake taruwa ake ƙuburi uwa ya sai a yi a kai mutum. Sallace yi farko a wanke yi sallace yi kafin fa ba
Kuma wannan gashi an ce summa amatahu fa aqbarahu.
To summa amatahu fa aqbarahu.
To kuma bayan haka baba, wasu na ganin cewa in suka zo da za su ga aure a cikin ku haka kamar makota, sai to bari su zo a wajen malam su nemi neman aure don haɗa zuriya, kamar sai a iku iku kuke yi, sai dai ku samu daga wani guri. To ya wannan batu yake baba, idan wani daga cikin ɗan da a wannan ya hangi wata baba daga cikin a wannan gari baba, a iya yi kenan?
Inda na gani.
La la eh, a kamar baba, don Allah bari baba ya bayani. A ya bari baba ya bayani.
Abin da muka gani farkonsa.
Na. Na.
Annabi Shu'aibu shine farkon wannan ɓangaren Annabi Musa da ya wannan ta'annaci da ya gudu gurinsa.
Na.
Shine ya ba shi yarsa Annabi Shu'aibu. Taro takwas ɗin da aka ambata na sadakin nan.
Wa wajada min dunihi imra'atan tazul qala ma kadubu kuma.
To shi To shine wannan. Saboda haka sadaki shine aure, addu'a kuma wannan gyara ne.
Na'am.
Eh, Shine aure, sadaki shine aure.
Gaskiya ne.
Tabbas ne.
Baba, yanzu a iya zuwa kenan wata ran idan ɗaya daga cikin yan da'awa ya gani.
Ni.
Eh, ya iya zuwa kenan ya nemi auren a nan kuma insha Allah mu zo nan a sha fatiha mu.
Ƙwarai ƙwarai ku yi.
Ka tambaya mun bayar ma a nan.
Na'am.
Akwai Bauchi har
Ai aka fita mun ji an ce ba wa ai.
To ai kaga in mun ji daga wurin ku.
Kuma ana aka daura auren.
Dama shi magana
Wannan.
Na'am.
Akwai ta zo nan ni ɗaura auren a nan a nan.
Alhamdulillah, ai mun ba mu da shakka akan abin da ake.
Bauchi tun ina na ga tana can a zaune a yanzu a gidansa a nan ɗaura auren. Yau shekara biyu kenan.
Addu'a suna ɗaurin aure a nan.
Eh.
Aka ta daga wa'azi.
Baba, mun gode gaskiya, ta taɓa abubuwa da yawa.
Gaskiya ne.
Ina da ta taƙaita wannan ziyarar mu na farko ne.
Eh, gaskiya ne baba.
Kar mu shige da yawa yawa.
Ai wallahi.
Mu dai babu dama mun ji daɗi abin da mu zo karfafawa, wallahi mun samu akwai shi. An girmama mu, mun ga sakin fuska, an karɓe mu, an ba mu dama baba. Ba mu sanar za mu zo in kai dai sarkin Larin Dutse ya faɗi cewa za mu zo a sanin mu. Tunda an same shi kafin a zo. To amma gaskiya ne da aka karɓe mu mun ji daɗi ne da ba mu cikakken dama ba tare da ƙosawa ba. Lalle ya nuna ana aiki alƙur'ani. Kuma haɗin kan da muke cewa musulmai su yi ba ku da matsala.
Kai kai kai.
Eh, fatan mu dai Allah ya tsorar da mu akan wannan addini mu mutuna musulmai. Allah kuma ya karɓe mu a matsayin musulmai. Eh, muna godiya baba, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara girma.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. A kamar yadda malam ya gama bayani, yan uwa musulmai, kamar yadda kuka sani mu yan uwanku ne musulmai. Kuma wallahi da kuka ga mun zo wajen babanmu, kakanmu, malaminmu, kamar yadda kuka ji duk bayanai ya gabata, ba mun zo ne don mu ƙirƙira ba ko a'a. Duk abin da Qur'ani ya ce mana, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum Nadimi.
Nadimi.
To kaga wannan jin bayanin da muka yi, ingantaccen bayani daga wurin baba, ya gamsar da mu komai. Yanzu duk abin da wani zai faɗi mana, to mu mun zo da mun ji a tushen magani, ya zama in ka gaya mana ba daidai ba mun san ƙarya kake yi. Kenan kaga wannan ya gamsu. Haɗin kan da ake nema yanzu cikin kashi 100 mun samu kashi 70 daga gare ku. Tunda duk abubuwan da muke cewa kai bai gama haɗuwa da su ba, to mun ji su kan mu da ku a haɗe yake. Kuma da yawan abubuwa mun yi ittifaqi tare da ku. Kenan kaga iya haka ma an ƙara samun wani haɗin kai musamman fiye da a ce ba a zo ba. Kuma wannan Allah da kamar yadda limamin mu ya magana, ba fa zuwan mu kenan ba, insha Allah za mu samu lokaci za mu ƙara dawowa da wannan gari Sabon Sara. Kila ma in muka sa duk lokacin da mu dawo za mu fita da zakkan buhun gawayi baba. Tunda na shigo garin na ga gagawayi nan kala daban-daban. Eh, ko da ke to da kaga ba mamaki wata in kuma mun sa in sallah ne ma mu zo mun sa an kayar da saniya, to daga nan ma kila cinyan cinya za ta zo a zakka. To kaga duka ne za mu tafi tare da shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A baba, mun gode ƙwarai da gaske, mun gode.
Akwai magana cikin su kwaɗai kuma.
Eh, ai lokaci ya ja, bayanin da baba ya gamsar.
Baba, za ka siya
A ba su dama mana, kila kuma.
Ai baba ya haɗa.
Yanzu 4:20 fa.
A kila.
Kuma ba mu yi sallar la'asar ba mu yi azhar ba, za mu roƙi baba ya sa a kawo mana ruwa, za mu yi azhar da la'asar a nan insha Allah, sannan mu kama hanya. In Allah da za mu ci gaba da dawowa wannan ziyara. Allah ya ƙara girma.
Amin Allah.
Dattijo, Allah ya ƙara mu dattijo lafiya.
Na yi murna.
Dattijo, Allah ya ƙara kare ka.
Na yi murna, na yi.
Muna roƙon dattijo Allah ya ƙara mana hasken Alƙur'ani. Dattijo, muna roƙon ka ya Allah ya ƙara maka ainihin wato yalwa a cikin zuciyanka da ainihin zuriyar mu baki ɗaya. Waɗannan yara ƙanana ga su nan da matasan nan duka, Allah ya sa addini amfana da su. Allah kuma ya sa nan gaba al'umma musulmi su alfahari da rayuwarsu. Allah ya amfana da mu baki ɗaya.
Allah ya kaddara.
Magani ba da
Eh, lokaci ya ƙure, za mu dawo insha Allah. Eh, za mu lokaci ya ƙure gaskiya.
Ya ƙure.
Eh, sai mu roƙi ba a kawo mana ruwa mai sallah.
Ya samu.
Insha Allah za mu huce.
Babu laifi.
Insha Allah wa Allah saka da kai, sai mun ƙara dawowa. Na yan uwa, mun gode ko Allah ya saka da kai. Sai dai babu kaman aboki ba, na fi so a samu amun wani aboki mai zuwa an ci akai akai. Yawa, wanda in ya zo an ci, ai wannan kamar ya mutu fa ne. Na fi son matashi ba na tije ba.
Ba.
Ga wani.